أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. To jiya mun karanta nasihar da mutane suka yi wa Ƙaruna, sun man nasiha jiya ko? Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Ka nemi gidan lahira da dukiyar da Allah ya hore ma, amma duk da haka kar ka manta da rabanka na duniya. Yadda Allah ya maka, to kai ma kai wa bayinsa. Yadda Allah ya taimaka ma, to kai ma ka taimaka bayinsa. Kada ka nemi tayin hankali saboda kana da kuɗi. Kaga sun mana nasiha ta kirki, kuma da yake da shugabanni da attajirai ba nasihar mutanen kirki suke ji ba, sai dai nasihar mazuga wanda za su zuga ka, ba su gaya ma kayi daidai ba, kayi rahin daidai ba, sai dai su gaya ma kullum a daidai kake. Ƙala, sai Ƙaruna ya ce, yana nuna musu wato wannan dukiyar tawa ta tsone muku ido ko? To inna ma utituhu, ya ce ita wannan dukiyar da kuka gani an hore min ita ne, an bani wannan dukiyar, na samu wannan dukiyar ta dalilin ala ilmin indi, ala ilmin indi, saboda fifikon da nake da shi na ta fuskar ilimi a kanku. Allah ya fifita ni da ilimi da sani, naka ilimi na ne ya sa Allah ya bani wannan dukiya. Ko kuma saboda Allah ya san ni da ilimi, shi sa Allah ya zaɓe ni a cikinku, ya fifita ni da wannan dukiyar saboda ƙaunar da yake mu. Ƙaunar da Allah yake mun ne ya sa Allah ya fifita ni saboda na fi ku ilimi, na fi ku muhimmanci, na fi ku daraja a wurinsa. Shi Ƙaruna gani yake wannan dukiyar da Allah ya bashi, to Allah ya nuna cewa ya fi sansa akan kowa. Ya yi kuskure ko? Bai san cewa Allah yana ba da dukiya ga wanda yake so, wanda ma Allah baya son sa ya bayar dukiyar ko? Tunda yanzu ai sai ka ga in ka raba duniyar nan gida biyu, akwai kafirai akwai musulmai. To kafiran sun fi musulman kuɗi ko? Su ne da faɗa aji, su ne da duniyar ba. To a cikin musulman ma sai ka ga masu kuɗin mutanen kirkin kaɗan ne. Wancan kuɗin ya sa ya zama fasiki, shine zinace-zinace, shine shaye-shaye. Wancan kuɗin ya sa shi holewa kawai yake yi. Wannan kuɗin kuma ga ya sa ya san hakkin talakawa, ya iya ya fidda zakka, ya taimaka marar shi, dukiyarsa ba ta tsone mar idanu ba. Ya san tunda Allah ya bashi, To abin da Allah yake so shine ya taimaki wanda kuma Allah bai bashi ba. To shi Ƙaruna yake ganin cewa ba dan yaddar Allah da iya yadda da shi ba, da ba zai bashi dukiyar ba. Kuma ya yi kuskure. Sai ga wani bashi da ko kwabo, bashi da abin da zai ci, amma a gurin Allah kuma ya fi kowa. Da haka yi sa sai ka ga ko ɗan siyasa ko mai kuɗi ya wulaƙanta wani talakan, wannan talakan da ya wulaƙanta kuma a ɗan gatan Allah ne. Idan ya ce Allah ka saka mu, to in Allah ya tashi saka mar, to sai ga wannan mai kuɗin kuma ya shiga tsaka mai wuya. Rena talaka ya iya jawo ma kariyar arziki. Wulaƙanta talaka zai iya jawo ma kariyar arziki. Rena talaka zai iya jawo wa mutum mulkinsa ya kuɓuce, ya dawo talakawan, ya dawo cikin talaka. Wata riwayar kuma wasu malaman suka ce indi ɗinnan da ya ce yana cewa abin da yake nufi indi, ni a gani na Allah ya bani dukiya ne saboda na fi kowa a gurinsa. To Allah sai ba shi amsa. Da shi ƙaruna taƙamarsa kenan, Allah ya fi sansa don haka ya ba shi dukiya. To Allah yana ba da dukiya ga wanda yake so da wanda ma baya so, amma Allah baya ba da imani da tausayi he ga mutumin da Allah yake son sa. Da haka in ka ga mutum yana da imani da tausayi, to Allah yana son sa. Dan Allah baya ba da imani sai ga mutumin da yake so. Amma dukiya kuwa, wanda baya son Allah ma sai Allah ya bashi dukiya. Wanda ya ce Allah uku ne, ya Allah ya bashi dukiya da fi kowa kuɗi. Sai Allah ya ce awalam ya alam, wai hi Ƙaruna bai sani ba, ba shi da masaniya, annallaha qad ahlaka, Ubangiji maɗaukakin sarki ya halakar da min qablihi gabanin ƙarunan, min alƙuruni, ya halakar da ƙarni-ƙarni da yawa, kuma mutanen da man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda suka fi ƙarfin faɗa aji da ƙarfin jiki da ƙarfin iko, wa aktharu jam'a, kuma suka fi tarin dukiya. Allah ya gama da mutanen. Kaga kenan kuɗi da mulki da faɗa ajin dan in ka tsinci kanka a cikinsu, ba yana nuna maka soyayyar Allah ba ne, ba yana nuna maka cewa Allah yana son ka. Dan kayi kuɗi ko kayi mulki, kada ka ji a ranka cewa ba fa soyayya ba ce, jarabawa ce. Amma in Allah ya baka kuɗi, ya baka ilimi da imani da tausayi, to ka tabbatar cewa ƙauna ce daga Allah, ƙaunarka Allah yake yi, da haka ya baka imani. Amma baka da imani, komin yawan kuɗinka, to na alama ce ta cewa jarabawa ce, ba ƙauna ba ce. Da haka kada dukiyarka ta sa ka ji a jikinka cewa talakawa aikin banza ne. Talakawa aikin banza ne. Akwai wata hira da aka yi da Aminu Kano wata shekara tun lokacin yana da rai. Aka ce, yaushe za ka daina gwagwarmaya? Yake cewa sai lokacin da gwamna ko sarki ya tafi kasuwa ya yi cefane kamar yadda talakawa suke yi. Mana Sai shugabanni sun shiga sun ci gaba da mu'amala da talakawa kamar su ma talakawan ne. Shi a lokacin zai daina gwagwarmaya. In ce ba zai daina ba kuwa. Ya ce wai sai ya gamu da sarkin Kano a lokacin yake cewa sai ya gamu da sarkin Kano. Sarkin Kano ya tafi kasuwar cefane. Sarki, ran sarki da ina za ka ne? Ya ce cefane zan je. Ya ce ni ma ka ga na iyo cefanen daga kasuwar nake. Ya ce to lokacin zai daina gwagwarmaya. Su shiga su cefane, shi ma ya fito, shi ma ya fito. Kowa dai shugabanni ba sa tsantsanin talakawa, talakawa ba sa tsantsanin shugabanni.
Kamar yadda ake a Turai kenan.
Yauwa, kamar yadda ake a Turai, sai ka ga firaminista ma akan keke yana yawonsa. Ya je gurin aiki akan keke. Ya ce to wai wannan lokacin ya zo a ce wai shugabanni ba sa nuna wa talakawa iyakarsu. To a lokacin zai daina gwagwarmaya. To kaga ba zai daina ba kenan ko? Saboda daga yau in aka ɗauko da ka daga cikin talakawa aka naɗa ka, to gani kake fa kai yanzu kai ba mutum ba ne, kai kuma ba mala'ika ba ne ko? Gani kake kaman kai, eh? Ka fita daga cikinsu, an tsamo ka daga cikinsu. To wannan jin kan da Ƙaruna ya yi shi ne fa ya halakar da shi. Sai ke ganin cewa shi wani daban ne da Annabi Musa fa a cikin mutanen, amma yake ganin wai Allah ya fi son sa fiye da kowa. Sai Allah ya ce to kai baka san mun halakar da mutane kafin ka ba, wanda suka fi ka ƙarfi, suka fi ka iko, suka fi ka tara kuɗi. Sai Allah ya ce wala yus'alu an zunubihimul mujrimun. Mujrimai ranar lahira ba za a binciki zunubinsu ba ma, mana za su shiga wuta ne babu hisabi. Irin wayannan mujriman irin su Ƙaruna da suka yi ɗagawa, su Fir'auna, su duk wanda ya bijirewa umarnin Ubangiji to zai shiga wuta ne babu hisabi. Su kuma daga cikin bayan Allah wanda suke da imani da tausayi, su kuma za su shiga aljanna babu hisabi. To kaga da rahin arzikin kai kai ka wuta babu hisabi, ai kwara arzikin kai kai ka aljanna babu hisabi ko? To kaga ƙarshen Ƙaruna kenan. Da aka yi ce wala yus'alu an dhunubihim almujrimuna, ma'ana ranar lahira ba za a tambayi zunubinsu ba, ba za a bincike su ba ma, sai dai kai a afka su cikin wuta babu hisabi. To me za a bincika? Mala'iku sun san su, sun san kamanninsu. Zunubin ladan da aka ba su dukiyar don su tara ladan ba su tara ba, sai suka tara yawan zunubi. Wai a maimakon ma irisina, bayan amar wannan nasihar, a maimakon Ƙaruna ma ya risina, a abin risina ba, kawai he ya ɗauka ma ko mutanen ma ko baƙin ciki suke man ne don ya yi kuɗi. Fa kharaja ala qaumihi, sai ko ya je ya iyo shiri, ya iyo ya fito wa mutanensa, fi zinatihi, a cikin ado da kwalliya. Ya aka yi ado, bayan an yi adon aka yi kwalliya, aka duk dawakan aka yi musu ado, ga talaka suna cikin ƙangi, suna cikin ƙangin talauci. Shi kuma ya fito da fitarsa, fi zinatihi, Allah ya ce a cikin ado. Suka ce a lokacin yana cikin ado da kwalliya, ya zo zai wuce, ya sa riga, kowanne mafadansa an sa masa kaya na alhari ne, na alfarma, Ga dukiyar kuma an sabo ta, ana an yi irin hawan nan, ya iyo hawa don ya nuna arziki. Ya zo zai wuce. Ƙala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, sai masu son duniya daga cikin mutane suke zance. Kamar yanzu ne kaga mutum ya wuce da katuwar mota, ka ce Allah ne ma ka bani irin wannan. To da ya kace ya baka irin wannan ɗin, shi na cikin motar ka san me aikinsa? Ko haka ba ne? Ka san me aikinsa? Baka san da yadda ya saya ba. Amma ka ce Allah ya hore ma. Ai baka sani ba, yanzu mu a Najeriya arziki ai ba wani fa ba arzikin na halal yake ne ba. Shi ko ta ina mata ba. Annabi sallallahu alaihi ya ce mana wata mace tana shayar da ɗanta, sai ga wani mutum ya zo zai wuce a kan doki na alfarma, yana tafiya yana takama. Sai ko ta ce, ya Allah ka sanya ɗana ya zama wancan mutumin. Sai ya ɗan ya cika nono. Daga cikin yaran da suka yi magana a cikin zanin goyo da Isa ɗan Maryam da wannan yaran. Sai yaron ya cika nono ya kalli mutumin ya ce, Allah kar ka mai da ni kamar sa. Kuma ya ci gaba da hin nononsa. To suna zaune, suna zaune, kuma ya ga wata baiwa an biyo ta a guje ana dukanta, ɓarauniya ɓarauniya. Ita kuma tana cewa hasbi Allah, Allah ya isa, Allah ya isa na. Sai ta ce Allah kada ka mai da ɗana ya zama wannan. Sai yaron ya cika nono ya kalli matar ya ce Allah ka mai da ni kamar. Sai ya ce me ya faru? Ya ce ah to kin duba wani kasurgumin hatsabibi marar imani kin ce Allah ya mai da ni kamar sa. Ni ko na ce Allah kare mai da ni kamar sa. Dan kin ga mutum a riga kin san me yake yi? Ha kawai zaki ce in zama kamar sa? Ita kuma wannan dukanta ake ci mata mutunci tana Allah ya isa. Ba su daina dukanta ba. To wannan a rayuwa ƙwara a cuce ka da ka zama macuci ko? Yace to wannan yanayin na wannan matar ƙwara a ce kai ne a rayuwa ƙwara a cuce ka da ka zama macuci. Na wannan rayuwar ba ƙwara ka zama talakan ko? Da ka zama kai ne.
Wajen ɗan tsakiya ne ya raka wannan.
Gara ka zama ɗan tsakiya, kai ba can ba kai ba nan ba kenan ko? To ka duba da yanzu ka gani yadda wa za a ɗora laifi ne, wa za a ɗora wa laifin wannan bawan Allah. Mutum ne yana cikin gidan sarauta, ga bayi, ga yana fitowa in zai shiga ƙofa ma sai an ce sunkuya, kuma ya sani sunkuya da zai fa, amma sai an ce masa sunkuya, an ce mazgaye, sunkuye, a durƙusa mata ƙofar ba don ta isa ba. Amma 'yan fashi suka kama shi, aka je aka sama sarƙar ke babur, aka ɗaure ƙafafunsa da sarƙar babur, kuma aka ɗaure hannunsa da sarƙar babur, ga rigarsa face-face da jini, kuma aka ɗauki hotonsa yana cewa a taimaka mu wannan sarkin da 'yan bindiga suka kashe shi, yana cewa a taimaka masa, a taimaka masa. To shugaban ƙasa bai biya kuɗin ba, gwamnan ma bai biya kuɗin ba, kuma suka kashe shi. Sun kashe shi.
Duk da dai an ce ba san inda gawa su take.
Sun ce sun binne gawar ba za su ba da gawar ba, kuma sun karɓi miliyan 50 ɗin.
Bayan sun kashe shi aka ba su kuɗi kenan.
A can suka ce dama idan Laraba ta yi ba a kawo kuɗin ba, kuma za su kashe shi. Kuma halau da ɗansa a gurin, tare da ɗansa suka kama shi. To da ɗan da gawar ita aka kai wa miliyan 50 ɗin da a karɓo su, a karɓo gawar, a karɓo ɗan. Suka ba da ɗan amma ba su ba da gawar ba, suka ce su sun binne. Eh? Eh, sai suka ce sun binne gawar. Yanzu ajiyan sai sallah aka yi masa ba gawar a gaba, salatul ga'ib aka yi masa. In ka ga mutumin nan abin tausayi malam, aka ɗauko shi ga rawani ga alkyabba, amma yau ga sarki da sarƙa da kaca kaca.
A ƙafarsa an ɗaure shi da kaca. Ga riga fara, duk jikinsa caɓa-caɓa da jini, rigar duk da jini. Ga kuma hannunsa ta baya a ɗaure, ga kansa ba hula.
Ba fa komai ba irin umarnin abin da suke so.
A'a, kama shi suka ce sai an bada miliyan 50 za a saki.
Ai shi ne da yawanci irin wannan.
To yanzu ya kamata a ce gwamnati
Musu na ƙasa akan babu umarnin suke da buƙata.
Gwamnati ba ta hana a kama mutane ba, ta ce ba za ta bada kuɗin fansa ba. To kaga yanzu sarakan nan kenan, kuma mitin ɗin ne ba gwamnati ta kira shi mitin fa Sokoto, aka je aka zauna aka yi mitin ɗin, a hanyarsa ta koma gida kuma suka kama shi.
Shi ne da munafurci.
Akwai wata munakisa.
Eh, amma kuma na ji ɗansa yana ya ambaci sunan, ya ce wani ne ya sa aka kama ɗan uban.
Majalisa ne mai wakiltar ƙaramar hukumarsa, miliyan 5 ya bayar aka kama shi.
Eh, shi ɗan gidan sarkin jiya na gani a Ya ce wane ne na Na ji ya ambaci suna, amma ni da yake ban san ko waye ba.
Shi ya faɗa, ɗan ne ya Majalisar sa ne.
Ya ce shi ne ya ba da kuɗi, kuma babansa sun gaya wa babansa kafin ya mutu, shi ma sun gaya ma ɗan, sun ce ɗan majalisa ne wane ne ya ba da kuɗi a kama shi.
Kashe shi ne yake so a yi kawai dama. Kisan dama kawai yake so a yi. Saboda wani dalilai a wasu.
To yanzu fi sabilillah, yanzu wannan Najeriya ta mu, ina za mu je ne?
Wani abu ya tare masa. Saboda wani abu ne nuna bai yarda ba akan haka ya sa aka ci shi ba. Ai dan ba wani kawai ya kama iyaka kisan yake so a yi masa kawai zama ba shi ba rayuwarsa.
Ka ji ba, miliyan 5 ya ba su suka yi.
Ba abin da ya na hukuma ce ta amince da yawan shi. An san me yi kuma ba abin da za a yi.
Ga yawan faɗa ba.
Ai shi ne ba abin da
Ba abin da zai faru.
Kamata shi ma a kama shi kenan.
Amma sarki Za a yi ba, za ka ji abin da zai
Inda yana da alaƙa da su.
Eh, amma dai gaskiya mutumin nan an ci mutuncinsa, wallahi an ci mutuncinsa.
Ni dai ba ƙaramin
Ƙaryatawa za a yi. Ba abin da
Lauya zai ɗauka a ce ƙarya ne, a ce ya kawo shaida.
Ƙaryatawa.
Wani abin da zai sauka, ita kasuwar 'yan siyasa ba ta kwanaki ba ce.
Eh, haka ne.
Wannan ba ko.
Eh, in ya sauka sai a yi wacce za a yi.
Yawwa.
Ko 'ya'yan nasu ya sun sace
Ai dai ne ba abin da za a yi. Ya kamata a ce inda da doka a ce ko me kake yi a halin da kake ciki.
Eh, gaskiya ne.
In dai an tabbatar da.
To Allah ya ji kansa. To kaga su ma sarakan nan sai mutum ya dinga taka tsantsan.
Eh, to ai yasa suke bin 'yan siyasa dole. Baka isa kai wani hukunci ne daga su.
Eh, in baka bi su ba za a sama sarƙa, kai ma a sama kaca. Kai, amma ni wannan siyasar ta Najeriya ba san wace iri ba ce.
Daga mutum ya hau sha
Sun kafirta ta.
Sarautar daga mutum ya hau gwamna ko da ya kai.
Eh, haka ne.
Ko me ya kai.
Sun kafirta ta. Eh, babu, ba a san darajar kowa ba. Amma ya za a yi ka haɗa baki da 'yan ta'adda a kan maslahar ka ta siyasa? Allah ya sauka. Sai mutanen masu son duniya suke cewa ya laita lana, kaicon kaico kaico, ina ma kaicon, ina ma muna da misla ma utiya ƙaruna, irin abin da aka ba ƙaruna, ina ma mu ma mun yi kuɗi. Innahu lazu hazin azim. Haƙiƙa ƙaruna yana da babban rabo a duniyar nan, yana da babban rabo. Ka duba ka gani, ina ma mu ne. Ka ga mutum ya fito a cikin abin nan, ka ce kai ma ina ma kai ne. To baka sani ba, shin idan kai kuɗin za ka koma yadda kake yanzu? Ba kana talaka ba ko? Ka san talauci, ka san talakawa, ka san matsalarsu. To wai yanzu idan yanzu aka zo aka ce ma ga ka talaka ne kai, baka da kuɗi, baka da abin da za ka ci, a yau ɗin nan aka ce ma an baka, an naɗa ka wani minista malam, ko ka zama ƙasar gumi, shin wai za ka tuno da yanayin ka da kake ciki kuwa? Suna tunawa?
Sun ka tayi taimako. Yanzu ka ga jiya ƙarfe 12 aka sanar da wanda zai takara a jihar Yobe gani. Amma jima'a wajen ƙarfe 4 kira ne ya ce tun daga lokacin bai bacci ba, mutane suna ta kira.
Waye ba?
Dan da ɗan mana aka ba.
Ok, na jahu? Na jahu?
Da ba.
Takarar sha.
Ɗan mana.
Eh, ƙarfe 4 tun Da aka sanar ake kiransa har ƙarfe 4 bai koma bacci ba. Kuma yanzu wannan wanda suke kiran nasu nan da sati ɗaya kuma ba su same shi a waya.
Ƙwarai kuwa. Har ya rikide.
Eh, nan da sati ɗaya ba su same shi.
Ƙwarai kuwa. Kai ma nan da sati ɗayan.
Ni ma ba lallai ne ma in fara wata ila na saka na black ne. Ko kuma in kana da mutunci ma dai in ta higa lokacin da bai da abin da zai yi.
Yauwa. Eh, ba dai ya ga dama ya kira ka ba. Sai dai in ka ga dama ka kira shi ma, in ya ga dama ya ɗauka. Yanzu haka wani heje ɗin kuma riga ma kama.
Ga yau ma abincin da a yau ma abincin da zai ci
Kai jama'a.
Da na ga fakin da mota ana biyu ma.
To wa'annan mutanen fa su ne za su canza shi ba. Sai dinga jin kan su cewa wani shi fa yanzu ya koma wani na daban, ba mutum ba ne. To yanzu na ka je gida ka tare yanzu watakila wani ya kawo masa riguna da hinkafar da zai ci. Duk ana neman kafa.
Yau har babarsa ya yi mata. Ya yi mata.
To ka ji ba. Eh?
Jarkokin mai an cika biyan.
To ka ji ba. Wa qala allazina utul ilma, su ko masu ilimin ciki, masu hankali da tunani, sai suke cewa wailakum, ya ce kaitonku, thawabullahi, aljanna, lada a wurin Ubangiji, sakamako gwaggwaba a wurin Ubangiji, khairun, ya fi alkhairi, amma liman amana wa amila salihan, ga wanda ya imani ya aikata aiki na gari. Ce ga wanda ya imani ya aikata aiki na gari. Wannan kalmar, yayin da ka ga mutum a cikin daula, wannan kalmar da cewa thawabullahi khairun liman amana wa amila saliha, ka tuna da cewa samun sakamako a wurin Ubangiji ya fi. To wannan kalmar faɗatta a lokacin da mutum ya ga daula, wala yulqaha, ba kowa ne za a datar da shi da faɗin wannan kalmar ba, illal ladina sabaru, so ne suka yi haƙuri. A'a, wasu ba da wannan kalmar za a datar da su ba, da waccan kalmar ya laita lana misla ma utiya qaruna ko har fa Hausawa sun iya wani wata addu'a da kaga mutum ya dinga cewa Allahumma rzuqni, ko aka suke cewa.
Kama Dangote.
Eh, kama Dangote. Wannan kalmar, wannan addu'ar ma ko duk.
Dangote ba ya da aure ba.
Eh.
Ba ya da mata ba. Ya haƙura da aure.
Kaji.
Kuma in ka zo gaba Dangote me amfani?
Me amfanin kuɗinka? Wai Allahumma rzuqni, kuɗi ba iyaka. Har wasu addu'o'i suke yi a Facebook. Wannan dai Allahumma rzuqni din, kowa in ya faɗin ka faɗe ta, kowa ya san me kake nufi ko? To akasarin mutane sun fi yin kaico a lokacin da suka ga daula, sun fi so ina ma su ne a ciki. Ba su kuma san me zai faru ba bayan an samu daular ko? To kuma waye mataimakin sa yi wannan ɗin?
A sai dai ai an gama ma. Sai dai ba rigima ce ta jawo mana. In ce ko rigima muka yi ta jawo mana aka hana mu gaba ɗaya ba.
Eh.
Yi wa sulhun ta kuma wasu ɗan takarar.
Na ciki?
A nan garin ne ba. Kuma a samu jituwa.
Da suka gwamnata da ba da a nan ƙarin kwara ba da ita waje? Kai ka ji ba. Wani ɗanyen kai.
Shi ne na ƙarshe ma, shi ne bai da ya ba shi da kowa.
Eh?
Ba ma a sa shi a lissafi zai samu. Ba da wani mutum da ya tsaya.
Shi ke yana Allah.
Kaga ɗanyen kai ne. Allah ya sawwaƙa. Ai rigar neman son mulki ai ba ƙaramin bala'i ba ne. Yanzu wani ca zai ce da abawa 'Yan garin nasu ƙwara a fasa kowa ya rasa.
Wannan ce ta ja mana ma wallahi ma.
Shi wanda zai kai ran sai ya koma.
Kuma ai yan garin ne suka bi, kuma wannan aka bari aka kwata aka karɓa da gun ɗan garin, kuma aka bai wa ɗan gari. Su ba yan garin ne da suka haɗa kai suka yi ba. Kuma yanzu ba da a yan garin ne suka haɗa kai suka aka karɓa gun bara da shi ma aka ba wani. Da a yan garin ne suka yi da haka.
Eh, haka ne.
Shi kuma yanzu shi kuma baya nan da.
Allah ya sauka, Allah ya yi. To kuma yanzu wanda yake so a yi hakan ya ji daɗi?
Eh, to zai ya ji ma. Tunda shi ai dai kawai buƙatar sa kar a ce a garin akwai wani mutum da yake yi ba yake ya gama. Ita ce buƙatarsa, saboda ganin gani yake kamar zai kawo ya arziki ko kuma zai samu isasshiyar faɗa fiye da tasa.
To Allah ya sauka.
Shi kuma wannan ya ko labarin sa ma, duk labarin da ake na wanda za a ba, ba wanda ya taɓa kama da sunansa.
Ta illa alladhina sabaru ko fa khasafna bihi, ko mu tsaya nan sai mu tsaya fa khasafna bihi din. Fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Ai akwai dogon karatu ne ko? Akwai kisar da malamai suke kawowa akan fa khasafna bihi din, kuma na ga mun ci lokaci ko? Sati mai zuwa mai akwai doguwar kissa a wurin. To mu dai wannan dai in har takarar nan da ta bar garin nan, in har a barin garinta da sa hannun wani, to mai mara addu'a ko mu ƙyale ta?
Wallahi ai mara addu'a, wallahi. In ce ai musu wallahi malam. Ko ba komai ana ƙaruwa zama.
Ai ne ko ba
Ko wanda kujera ce tana gari, tana kusa da gari, ai ta fi tana.
Ai kujerar tana garin, ai ta fi ta garin ko?
Mai ma haɗa ma kenan.
To in ba sa hannun wani, to mun karɓi kaddara ko? Ko ba gaba ne ba? In ma da sa hannun wani mun karɓi kaddara, amma Allah ya isa mu ko kwa? Ko mu janye ta?
Wallahi malam tun
Mu janye Allah ya isa?
Tun da aka yi wancan gwamnati wallahi ban more ta komai ba, amma ina alfahari da wani in ya zo ya nemi ciyaman ya rasa zai zo gidana.
Gaskiya ne.
Kuɗin mota ma ka bayar.
Gaskiya ne. Eh, wannan takarar da aka ce ta bar nan garin, in har da cuku-cukun wani, wani ne i cuku-cuku, isa hannu, ihiga ya fita, aka hana wannan takara a garin nan, To tsakaninmu da shi Allah ya isa.
Biyan buƙatar kansa.
A fasa kowa ya raba, ya raba.
Kowa ya shi. Eh, tsakaninmu da shi Allah ya isa. Ba mu yafe ba. Ko kwa? Ko mu yafe? Eh, amma wannan ai ba kishin ƙasa ba ne ko? Ba kishin gari ba ne. Yanzu kaga ai abin ya zama sai sanda ta zagayo. Shi kuma tunda Allah shi ya nuna, to Allah ya sa ya fita kunya talakawa. Shi wanda aka ba ɗin ko? Eh, mu dai a yadda muke ta jin labari ma babu sunansa a ciki.
Ya ce ko a jiya ne ana duk sunayen da ake kira ba sunansa a ciki.
Ba sunansa.
Ai yanzu ba da aka ba da kaga ba a cikin yan lissafin wanda ake ta faɗa kaza.